Idan mace ta tara hankalinta ta fahimci waɗannan matsaloli guda shida, to ta gama da babin jinin al'ada ga baki ɗaya, ba kuma ta buƙatan wani dogon bayani. Na ɗaya shine muka ce bayani akan cewa shi jinin al'ada ba ciwo ba ne, ba larura ba ne, jini ne na ɗabi'a, kuma Allah ne ya rubuta wa mata su dinga yi domin ta hanyar nan ne za su haihu su samu 'ya'ya, kuma dama su suke haihuwa. So da haka lokacin da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, aka zo Sirf lokacin za su tafi aikin haji da Annabi alaihi salatu wassalam, sai jinin al'ada ya zo mata, sai ta fashe da kuka. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Kin yi al'ada?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Wannan wani abu ne da Allah ya rubuta wa mata 'yan Adam, shay'un katabahu Allahu ala banati Adam." Wata ruwaya ta zo ma a cikin Fatahil Bari wanda Alhafiz Ibn Hajar Asqalani ya kawo cewa wato Nana, wato abin Hawwa'u, ita ce ta fara yin jinin al'ada bayan sun sako duniya daga aljanna. Ashe kenan ba ta waya bace don mace ta yi jinin al'ada. Sannan matsala ta biyu, cewa jinin al'ada a mafi rinjaye yana farawa ne daga shekara 9, kuma yakan ƙare a shekara 47 ko zuwa shekara 51. Ba ana nufin duk mace za ta fara jinin al'ada daga shekara 9 kuma lalle sai ta ƙare a shekara 47 ko zuwa 50 ko 51 ba. Abinda ake nufi, mafi rinjayen mata sukan fara, sukan ƙare da wannan. To amma kuma a bincike cewa za su iya farawa a shekara 12 ko shekara 13 ko shekara 14 shi ya fi rinjaye. Da za ka tambayi 'ya'yanka ko 'yan uwanka ko maƙotanka ko almajiranka ko wanda kake karantarwa, za su gaya maka yaushe suka fara al'ada. Za ka an ce 13, 14, 15, 16, a wannan shekarun aka fi samun zuwan al'ada. Amma dai za a iya yi a 12, za a iya yi a 13. Wani bincike ma ya nuna cewa na ilimi na fuqaha'u da na malamai cewa daga shekara 9 ma ana fara jinin al'ada, wanda mun ce wannan yanayin baƙin ciki ko farin ciki ko yanayin rayuwa ko canji daga farkon wata zuwa tsakiyar wata ko kaza kaza ya faru ne daga irin yanayin abin da mace take ci na abinci, da irin kwanciyar hankalin da ta samu, da kuma yanayin garinsu mai zafi ne ko guri ne mai sanyi, ko suna da kwanciyar hankali, ko suna da cimaka mai daɗi, ko suna cikin kunci, ko suna cikin tsoro. Duka waɗannan suna iya zama dalili ko sababi da zai iya sa al'ada ta zo da wuri ko kuma ta ƙi zuwa da wuri. Shi yasa ake la'akari da wannan. Sannan matsala ta uku shine galibin mata kwanakinsu na al'ada baya ƙasa da kwana 2, baya wuce kwana 7 galibi galibi. Amma akan samu wasu ɗaiɗaiku su ce maka su sukan yi sama da haka. To in kin yi sama da 6 ko sama da 7, ba yana nufin baki da lafiya ba. Ko kuma in kin yi ƙasa da kwana 2, ba yana nufin baki da lafiya ba. Amma kuma akwai buƙatar wato ki ƙara samun tuntuɓar likita don a ƙara miki bayani ko kina da wata larura. Sannan matsala ta huɗu, cewa jini yakan wato zama wani watan ya zo a farko, wani watan kuma sai kin je tsakiya zaki al'adan, wani watan kuma sai a ƙarshen wata zaki al'adan, wani watan kuma ya zama kwana 6, wani watan ya zama kwana 5, wani watan ya zama kwana 4, wani watan ya zama kwana 6. To wannan ba matsala ba ne. Wani lokacin kuma ya haɗu, wani lokacin ya rabu. Ma'ana kwana 6 kika saba, amma kwana 6 sai su tsuntsinke, sai ki kwana 2 sai ya ɗauke kwana 2, sai ya zo kwana 2 sai ya ɗauke kwana 2. Kwana 6 zaki amma ko ba a jere ba, kwana 12 zaki amma 6 ne kika yi al'ada, 6 kuma kika yi tsarki. To irin wannan in ya faru shi ma wato ba matsala ba ne. To sannan matsala ta huɗu shine mace takan samu ciwo ko larura, sai jini ya ci gaba da zuba, ya wuce ƙa'ida, ya wuce al'ada, ya wuce lokutan da ta saba. To irin wannan wato ta ɓangaren ibada akwai fatoyi guda huɗu ko uku da aka wa mata, wanda a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar Asqalani a cikin Fathul Bari, haka nan Alhafiz Suwidi ya kawo a cikin Tanwirul Hawalik, cewa an samu mata kusan 11 ko 12 waɗanda suka samu kansu a cikin larura ta zubar jini wanda ake kiransa istihada. To idan mace ta samu kanta irin wannan ciwo, to ɗayan uku ne. Ko dai ya zama cewa kafin wannan larura ta same ta tana da al'adar ta sananniya, duk wata tana kwana 6, duk wata tana kwana 6, kawai sai ciwo ya same ta ya zo kuma sai ya dinga ya yi ta zuba ba iyaka, ya ki tsayawa. In ta samu kanta a wannan yanayi, kaga dama ta san al'adar ta kwana 6 ne, Wannan kuma da ya zo ya haura kwana 6 ya zama ciwo. So da haka duk wata in ta kwana 6 sai ta tsaya ta yi wanka ta ci gaba da sallah, ko da wancan jinin yana zuba ba zai hana ta ci gaba da sallah ba, domin ciwo ne. Na biyu, akwai wacce wato ita kuma ba ta da al'ada sananniya, wani watan ta kwana 3, wani ta kwana 4, wani ta kwana 5, wani ta 6, sai kuma larura zo ya same ta a wannan yanayin wanda ba za ta iya tantance kwanakinta na al'ada daga cikin kwanakin wato larurar da ya same ta ba. Da larurar da al'ada sun haɗe sun cakuɗe, ta kasa bambance su, bata san bambanci tsakanin kalar jinin guda biyu ba, sannan ba ta da al'ada sananniya. To wannan sai a maida ita fatawa akan mafi rinjayen abin da mata suke yi shine kwana 6 ko 7. So haka duk wata an ta kwana 6 ko ta kwana 7, shikenan sai ta wanka, sai ta ci gaba da sallah, kuma ta ci gaba da neman magani, saboda wannan jinin da ya ci gaba da zuba ya zama na ciwo. Sannan ta uku, wacce ta kasance ita kuma tana da ilimi na iya bambance kalar jinin al'ada, baƙi ne, mai kauri ne, sannan kuma yakan zo wata ran ya dawo sufura, wata ya dawo kudura, sannan kuma ta san alamun zuwarsa, ta san alamun ɗaukewarsa, ta san yanayin da take ji a jikinta in jinin zai zo, kuma ta san yanayin da take ji idan jinin zai ɗauke. To irin wannan, tunda ta iya ta mumayyiza ce, tana iya tantance kalolin jinin da bambancinsu, to sai ta koma yadda ta saba cewa kwana 4 nake yi, kuma idan kwana 4n nan ya zo, in jinin al'ada zai zo, zan ji ciwon kai, ko zan ji zazzaɓi, ko zan ji kumburin jiki, a gani, ko kuma zan ji rashin jin daɗi, ko zan ji fushi, ko zan ji ciwon kai, ko zan ji kumburin mama, ko ciwon sa, ko rashin bacci. To ita ga wannan alama ta san yanzu al'ada ne. Da ya wuce kuma kwanakin ya wuce, za ta ga cewa tana iya tantancewa, sai ta wanka ta ci gaba da sallah. Wancan kuma da yake zuba ba zai hana ta ibada ba, ba zai hana ta mu'amala ta ɓangaren azumi ko sallah ko kaza ba, sai dai ta ci gaba da wato neman magani. To wannan shine bayanan da malamai suka yi wa wannan na huɗu. Sannan na biyar shine mace takan kasance wato jininta na al'ada, kamar yadda muka faɗa cewa zai iya canza lokaci ko ya rage, ya canza lokaci daga farkon wata ko tsakiyar wata ko ƙarshen wata, ko kuma ta saba tana yin kwana shida shida sai ya dinga raguwa, kwanakin su dinga raguwa, ko kuma kwanakin su dinga ƙaruwa, ko kuma lokacin ya canza, ta saba tana kwana 3 sai koma 4, ko tana 3 sai koma 2, ko kuma a farkon wata take sai koma tsakiya, ko a tsakiya take koma ƙarshe. Wannan canje-canjen da ake samu shi ma babu matsala, mutuƙar bata ga wani larura ta ɓarke ko kuma wani ciwo ya zamo ba. Sannan matsala ta shida, mace tana iya samun kanta haka kawai ba tare da waɗancan bayanai da muka yi na cewa sai ta kai shekara 47 zuwa 51 ba, kawai sai ta ga jinin al'adarta ya ɗauki, ya daina zuwa. To wannan akwai buƙatar ta je asibiti, domin wataƙila zai iya zama mahaifarta ta samu matsala, ko kuma ƙwayoyin haihuwarta sun ƙare, ko kuma tana da wata larura wacce za a iya ba ta shawara don kar ta zauna haka kawai. Sai wata ta zauna ta ce wallahi ciki ne ya kwanta min. Ina ciki zai kwanta haihuwa wani shekaru? A ce kwantaccen ciki gare ta. Mafi yawa ba kwantaccen ciki ba ne, ƙarin mahaifa ne. Wani an je an duba sai ga ƙarin mahaifa ne yake ta sa ta guntsewa ciki ɗin nan da damuwa, wanda sai an yi operation an cire shi. To kaga wannan cewa kwantaccen ciki, ki zauna cikinki yana zafi, yana ɗumi, kina ta mukurkusu, kina jin zafi, wai a ce miki wai kwantaccen ciki ne shekararsa 7. Ina ciki zai kwanta har shekara 7 bai fito ba? To kun ga wannan akwai buƙatar ki je asibiti a bincika. Wasu kuma su ce an je asibiti an bincika ba a ga komai ba. A ƙara bincikawa da kyau kuma a ci gaba da addu'a. To kun ga wannan shine abubuwan da suka fi jawo wa mata ko suka fi fahimta. In kika fahimci wannan babin, to za ki huta daga matsaloli da yawa da ke tasowa a cikin abin da ya shafi jinin al'ada da canje-canjen lokaci da yawan zubar jini da ƙarancinsa da kuma ɗaukewarsa. To nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.